عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. هل ينظرون إلا أن تأتي كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، أعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا الجمعة 24 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1447, wanda shi ne daidai da 13 ko 13 ga watan March, miladiya tana da shekara 2026. To, a ci gaba da darasin da muke gabatarwa daga tafsirin Alƙur'ani mai girma daga wannan sura mai albarka, suratul Nahli. Alamomi sun nuna dai ba ma dai za mu kai ga shan zumar ba, wannan darasin zai kare, wataƙila sai ba ne za mu ɗebo zumar kuma sai a sha. Amma dai tunda dai gashi muna cikin aljanna, cikin aljanna ai ya anharu min ma'in ghairi asin wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharu min khamrin ladhatin lisharibin wa anharu min asalin musaffa, mutatacciya ce ma za a ba. Saboda haka insha Allah ta'ala muna nan cikin aljanna. Kuma kamar yadda aka sani a jiya, a darasin mu na jiya mun yi magana akan fasarar ayar Allah da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa idan aka ce musu menene abin da aka ambata ma, menene abin da Allah ya saukar, wa qila lil ladina taqaw ma za anzala rabbukum qalu khaira. A jiya mun yi maganar bambanci kamar yadda Al-Qalabi ya kawo na cewa akwai bambanci a tsakanin amsar su da aka yi da kuma bambanci na waɗancan mutane. Wa idza qila lahum ma za anzala rabbukum qalu asatirul awwalin. Idan aka ce musu me Ubangiji bai saukar, sai asatirul awwalin. Su ko wannan wa qila lil ladzina taqaw ma za anzala rabbukum, sai suka ce qalu khaira. Suka ce to wannan tunda ba su yi imani da Allah ba, shi yasa da an ce musu ma za anzala rabbukum, me Ubangiji bai saukar, qalu, sai a to allazi yaqra'uhu Muhammadun huwa asatirul awwalin. Abinda da Muhammad ya karanta ma ai kawai ta zo mutanen farko ne. Shine su har ma kan ma kan ibn Haris ya ce law nasha'u la kunna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin. Shi wannan ba wani abu ba ne. Wa qalu asatirul awwalin iktatabaha. To amsa dole za ta zama daban. Su ko wannan ma za anzala rabbukum qalu anzala khaira, ya saukar da alkhairi. To wannan khaira ɗin nan, alkhairi ɗin nan, kamar yadda muka ce alqur'ani ya shige duka baki ɗaya a ciki. To sai Allah ya ce to waɗanda suke yin wannan abu, to shine Allah ya ce ya tanadar musu lil ladina ahsanu fi hadhihi dunya hasana. Allah yana tanadar musu azaba abu rahama da jin kai da ni'imomi masu yawa. Kamar yadda ya faɗa ya ce lil ladina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, amma sai ce wala darul akhirati khair. Duk wannan abu da za mu ba su a nan duniya ne kyakkyawan nan, to amma abin da za su samu a lahira ya fi alkhairi. Na kawo mana maganar khair yana nufin abin da ya fi. Saboda kenan darul akhirah khair. Allah ya ce wal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Yace wal akhiratu khairun laka min al-ula. Kuma khairun din zaka ji ta maimaita shi. Wa ma inda Allah khairun lil abrar wa ma inda Allah khairun wa abqa lil ladina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wannan shine yafi alkhairi, shine yafi alkhairi. Zaka ji wani waje ma sai da ya jero abubuwan kamar inda yake cewa zuyyina lin-nasi hubbu shahawati min nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth Sai ce zalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum. In ga muka abin da ya zo akai, sai ce lillazina taqaw inda rabbihim jannatun lillazina taqaw. Kaga wal akhiratu khairun liman ittaqa wal akhiratu lil muttaqin. To kaga wannan duk wannan abun yana nufi kenan magana ta sake dawowa guda ɗaya. Qul a'udhu bi khairin min dhalikum lillazina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil. Shikenan Allah ya jera abun kenan ya koro. Saboda haka alheri din da Allah yake cewa zai bayar, to na wannan lahira ne. To shine sai a nan Allah ya ƙara maimaita wannan magana: lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana wa la darul akhirati khayr wa darul akhirati khayrun lil ladina yattaqun wa darul akhiratu khayrun lil ladina yattaqun afala taqilun wa la darul akhirati khayrun lil ladina taqaw afala taqilun hatta idza. To duk dai wannan yana nuna maka gida, gidan lahira, gidan lahira, gidan lahirar nan kuma Allah sai ya sake tare da ta ga mutanen da ba sa girman kai. Ya ce tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wal aqibatu lil muttaqin. Haka wal aqibatu lil muttaqin. Saboda haka kenan Allah subhanahu wataala duk abin da zai bayar na ƙarshen to shine abu wanda ya kyau kuma wato kaman masu kishiyoyin juna. Misali da Allah ya ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamati wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilmin, sai ce ala sa'a sa'a ma yazirun, abinda suke ɗauka ya munana. To kaga da ya ce sa'a ya baci, to kuma can wajen da ya je sai ce lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, can sa'a lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana wala da akhirati kuma sai ce khair. To da ya ce sa'a nan sai ce hasana, nan kuma sai ce khair. Zai ba su abu mai kyau kuma alkhairi, can ya munana nan ya zama alkhairi. Kuma da ya ce fala bisa maswal mutakabbirin a can wajen baya, nan kuma sai ce wala ni'ima muttaqin. Kaga can bisa tilka maswal mutakabbirin da makomar masu girman kai, nan kuma sai ya ce ni'ma darul muttaqin wala ni'ma da shi ma kamar yadda can ya rantsuwa ce fala bisa, haka nan kuma ya ce wala ni'ma. Saboda haka nan madalla, can kuma tir da shi. To wannan can, to haka Allah subhanahu wa ta'ala ke tafiyar da dukkanin abubuwan sa baki ɗaya. Waɗannan ayoyi idan muka kalle su za mu ga cewa su ne ire-iren su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya jero su. Akwai misali farko farkon suratu al-Yatim, suratu Safat. Za ka ga Allah subhanahu wa ta'ala ko suratu Safat kamar yadda wasu ke cewa. Idan za ka ga cewa ayoyi da yawan da suka zo daga ita daga farko su ne irin nafsin ayoyi da suka shigo cikin waɗannan ayoyi na farkon suratul Nahl. Farawa da halittar mutum, fara a zo halittar sama da ƙasa, a tago halittar maganan har a zo inda za a yi maganar lahira, kamar yadda nan wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya fara magana. Tun daga inna ilahakum la wahid rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma wa rabbul mashariq inna zayyana as-samaa'a ad-dunya bi zinatil kawakib wa hifzan min kulli shaytanin marid la yasma'una ila al-mala'i wa yaqfuna min kulli janibin duhura wa lahum 'adhabun wasib illa man khatifa al-khatfata fa atba'ahu shihabun thaqib fastaftihu ahum ashaddu khalqan amman khalaqna inna khalaqnahum min tinin lazib bal ajibta wa yaskharuna idza tuqifu la yazkurun wa idza ra'aw ayatan yastaskhirun wa qalu in hadha illa sihrun mubin a idza mitna wa kunna turaban a idza ma inna lamab'uthun aw aba'una al-awwalun qul na'am wa antum dakhirun fa innama hiya zajratun wahida fa idza hum yanzurun wa qalu ya waylana hadha yawmud din hadha yawmul fasl alladhi kuntum bihi tukadhibun uhshiru alladhina zalamu azwajahum wa ma kanu ya'budun min dunillahi fahduhum ila siratil jahim waqifuhum innahum mas'ulun ma lakum la tanasarun bal hum al-yawma mustaslimun wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun qalu innakum kuntum ta'tunana 'anil yamin qalu bal lam takunu mu'minin wa ma kana lana 'alaykum min sultanin bal kuntum qawman taghin fa haqqa 'alayna qawlu rabbina inna ladha'iqun fa aghwaynakum inna kunna ghawin fa innahum yawma idhin العذاب مشتركون إنا كذلك نفعل بالمجرمين. أم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون بل جاء بالحق وصدق المرسلين كل ذلك العذاب الأليم وما تجزون إلا ما كنتم تعملون إلا عباد الله المخلصين أولئك لهم رزق معلوم فواكه وهم مكرمون في جنات النعيم على سرر متقابلين يطاف عليهم بكأس من ماء بيضاء لذة للشاربين لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون قال هل أنتم مطلعون فاطلع فرآه في سواء الجحيم قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين إن هذا لهو الفوز العظيم لمثل هذا فليعمل العاملون أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم إنا جعلناها فتنة للظالمين إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم طلعها كأنه رؤوس الشياطين فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون. Waɗannan ayoyin duka baki ɗaya su ne kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tattara su baki ɗaya a nan, su ne muke magana yanzu a cikin wannan. Idan ka kalla za ka ga Allah ya fara maganar halittar wuta, ya halicci aljanna, ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci ruwan sama, ya halicci mutum. Masaukin an ahun ashaddu khalqan amman khalaqna inna khalaqnahu min tinin lazib khalaqa al-insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin inna khalaqnahu min tinin lazib. Aka zo har tashin alkiyama suka yi musu, a ba ga shi abin da su ma waɗannan sun yi musu ba kai su kansu ba abin da suke magana a kai qulubuhum munkiratun. Allah subhanahu wa ta'ala fallazina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkiratun wa hum mustakbirun. Saboda tsawon suna inkarin tashin alkiyama, ana ga maka munkiratun din suna inkarin ba su, suna inkarin nushu, suna inkarin risala, suna inkarin nubuwa, suna inkarin uluhiyya, suna inkarin rububiyya. Ba sai da waɗannan abubuwan ba. To me ya musu haka? Girman kai. To shine Allah subhanahu wa ta'ala yayi magana ya ce har an za a wuce ce wa kifuhum ku sai da su innahum mas'ulun, za mu tambaye su. Ma da kullu ta nasaru. Ha yanzu ba neman taimako ya ba suna haɗa dangi ba. Bal humul yawma mustaslimun, yau sun miƙa wuya fa alqaw ilayhim salam. Kaga wancan fa alqaw ilayhim ko inda da kafirun da fa alqaw ila Allah yawma idhin salam da Allah subhanahu wa ta'ala fa alqaw salama ma kunna na'malu min su'in bala. Shine na gaba suka yi. Bal hum yawma mustaslimun. To Allah ya ci gaba da magana akai, ya ba da labarin wuta, ya ba da labarin aljanna, ya ba da labarin yadda za a yi kai har dan aljanna yana iya leƙawa wuta ya tambaya ya ji yaya wannan abu ne. Eh, ya leƙa. Wannan inni kana li qarin ya kula har yana cewa ina da wani aboki, yana cewa wani abu da kike faɗa ku kuna daga cikin wanda kuke masu gaskiya. Ai yanzu ci ai gashi nan har da ya gaishe ce wallahi ka kusa ka halakar da ni, wallahi tallahi ni kita la turdi walau la ni'matu rabbi lakuntu min al-muhdarin aw ma nahnu bimayyitin illa mawtatuna al-ula wa ma nahnu bimu'azzabin in inna hadha la huwa al-fawz al-azim limithli hadha falyamal al-amilun adhalika khayrun nuzulan. Shi yanzu wannan shine yafi khayrun nuzulan. Kaga wala darul akhirati khayrun am shajaratu zaqum fa bisa ma fara bisa masalul mutakabbirin da Allah ya faɗa. Ita kuma wannan shajaratu zakum din Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innaha shajaratun takhruju fi asli jahim talquha ka'annahu ru'us shayatin fa innahum la'akiluna minha za su ci fa mali'una min al-butun thumma inna lahum 'alayha la shawbun min hamim thumma inna marji'ahum inda za ka mai su kuma dai la ila al-jahim innahum alfu aba'ahum dhalin, sun tarar da iyayensu batattu, fa hum ala asarihim yuhra'una, sai zama a baya inda iyayen suke bi su ma suke bi suna gudu. To kaga Allah subhanahu wataala yanda yake haɗa abubuwan kenan. Sannan kaga a can a nan baya sai ce mana fadkhulu, a cikin magana da yake gaya musu fadkhulu abwaaba jahannama. Allah a nan wajen ya ce a shiga ƙofofi za a kama, amma ma'anar da ake yi ai jahannama za a shiga. Ƙofofin jahannama da aka ce ai ta nan ɗin za a yi a shiga. Kuma ma Allah subhanahu wataala ya ce wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in, a nan sai ma da ya faɗi yawan ƙofofin a suratul Hijr sai ce laha sab'atu abwab li kulli babin minhum juz'un maqsum. To kenan Allah yana so ya zama ya mayyaza wannan abubuwa. Har kuma da ya zo nan wajen ya ce to.
Khair, gidan lahira shi yafi alkhairi. Wala ni'ma darul muttaqin, ma dalla da gidan waɗanda suke zama masu tsoron Allah. Waɗannan masu tsoron Allah ɗin nan mun yi magana akan su ne dama ɗan aljanna. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun, udkhuluha bi salamin aminin. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun, akhidina ma atahum rabbuhum. Innal muttaqina fi jannatin wa na'im, fakihina bima atahum rabbuhum. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar, fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Innal muttaqina fi muqamin amin, fi jannatin wa uyun. Innal muttaqina fi zilalin wa uyun wa fawakiha mimma yashtahun. Innal muttaqina mafaza hada'iqa wa a'naba wa kawakiba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha lagwan wa la kidhaba. Wannan da za mu rabu a bayan wannan Allah subhanahu wataala, Allah yana gaya mana duka dai masu tsoron Allah su ne kadai ɗan aljanna. Wa iddat lil muttaqin wa iddat lil ladzina amanu billahi wa rasulihi. Haka Allah ya tsara. To kenan masu tsoron Allah su ne yan aljanna. Allah ya ce ma dalla da gidan masu tsoron Allah da ta zama aljanna. Sai ce jannatu adnin yadkhulunaha tajri min tahtiha al-anhar lahum fiha ma yasha'un kadhalika yajzi Allahu al-muttaqin. Jannatu adnin aljanna ce ta dawwama. Jiya mun yi magana akan dawwamar aljanna. Khalidina makithina fihi, makithina fihi abada, wa khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk. Allah zai za su dawwama a ciki sai abin da Allah ya ga dama. Kuma Allah ya nuna mana aljannan nan ni'imar da take cikin ta tsayayya ce wacce ba ta gushewa. Shi ne inda yake cewa yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannat, sai ce lahum fiha na'imun muqim. Kuma shi ma sai ce khalidina fiha. To Allah Ubangiji yana nuna cewa tsoron Allah shi ne kaɗai zai dawwamar da mutum a aljanna. Kuma duk abin da zai hana ka shiga aljanna sai Allah ya magance shi kafin a shiga aljanna. Shi yasa Allah ya ce wanda za a ma fi suduri min ghilli ikhwana ala sururin mutaqabilin la yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin. Kaga wa ma hum minha bimukhrajin. Saboda haka jannatu adnin kenan ta dawwama. Ba yadda za a yi Allah ya kawo wani abu, duk wani abu da zai baka matsala sai an warware shi tun a aljanna, ballantana kar daga baya a zo a ce za a tara magana. Shi Shekul Islam radiyallahu anhu cewa yake ai walau lantibazun fil jinani bi nurihi lama hanna nahwa al-khuldi kullu mubassar. Yace ai kaga da ba dan jin daɗin nan da za a yi aljanna ba, da ba dan za a yi shi da hasken Annabi Muhammadu ba ne. Yace ai da ba wani mai basirar da zai ji yana son yana shauki zuwa ga dawwama a gidan aljanna. Amma saboda manzon Allah ya ai da zarar an kai ka waje ka waiga ka waiga ba ga manzon Allah ba, to wannan wajen ba tabbas. A duk abin da bai gane Muhammadu shi ba babu tabbas. Eh, ana iya tashin zance. Ai ya ce ya kula wa ya sha'u wa yuthabbitu wa yuthbit. Shi ne yana goge abin da ya ga dama ko ya tabbatar ko shi ke yi go kuma shi ke da damar gogewa. A to ai kuma ba wanda ya sai da shi. To amma in dai ga Annabi Muhammadu wajen to akwai tabbas. To wannan shi yasa muke so Allah subhanahu wataala ya sa ya zamanto muna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a cikin dukkanin abin da muke ci. To Allah a nan sai ce to waɗannan aljanna ce ta dawwama, wanda wannan da aljanna ƙoramu suna kwaranya a cikinta, kuma wannan ƙoramun a ƙarƙashin katangun da suke kwaranya. Ƙoramun nan Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana su. Masalul jannati allati wu'ida al-muttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. Aka ce waɗannan su ne ƙoramu ɗin da Allah Ubangiji yake, ƙoramu na ruwa, tataccen ruwa wanda ba turbabbe ba, ba zai canza ba, da kuma laban ƙorama ta nono lam yataghayyar ta'amuhu, wanda bai canza ba, bai yi tsami ba, bai yi irin kumbura ɗin nan ba a haka, lam yataghayyar ta'amuhu. Sai anharun min khamrin ladhatin lisharibina, wacce in an sha bai za a ladhatin lisharibina la fiha ghawlun, ba a maye, ba a shibuci a cikinta. Ita in an sha ba ta kidimar da rai, ba ta kidimar da ƙwaƙwalwa irin wannan giya.
Anharun min asali, da ta zuma tatacciya, musaffa, abun tacewa. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin abun da aka bayar. Dama muna magana akan waɗannan huɗu suna jere a waje ɗaya. Sai idan ka shiga cikin suratul Insani, sai ka ji innal abrara yashrabuna min kasi kana mizajuha kafura, ainihin yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira, yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, har zuwa inda ya ce wa yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira qawariran min fiddatin qaddaruha taqdira wa yusqawna fiha ka'san, sai ce kana mizajuha zanjabila. Kaga biyu, ainan fiha tusamma Salsabila, kaga uku can ga huɗu, bakwai. Sai wa mizajuhu min tasnimin ainan yashrabu biha al-muqarrabun, shi ma na can cikin Tatfif ne ko? Aha, innal ladina amanu kanu ladina amanu idza maru bihim yataghamazun, Tatfif ce. To shine waɗannan su ne abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa su a wajen. To ka kenan ƙoramu guda takwas kenan ko? Tunda nan ga huɗu ta tataccen ruwa, da mene sunanta, a zuma tatacciya, giya tatacciya, nono tatacce, huɗu ko? Ga uku a suratul Insan: kafur, zanjabil, salsabil, bakwai. Sai Tasnim, ainihin sun kaga takwas. Haka za a haɗa musu waɗannan baki ɗaya. Waɗannan in an haɗa su ne anharun ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ce tajri min tahtiha anharu, lahum fiha ma yasha'una, abin da duk suke so za su samu aljanna. Ka ji ba? Ka san kuma abin da yake da wahala a rayuwar duniya da ba a samu abin da ake so. Shine abin da ake magana. Amma abin da duk kake so ne za ka samu. Akwai wani mutum da ake ce masa Abdurrahman bin Abi Aufa. Ana cewa yana ya ji ɗansa yana addu'a, yana cewa Allah, ina roƙonka ka bani gida a aljanna, amma daga gefen daman aljanna ɗin, bene fari tas a bar farin fenti. Sai ce masa, ya ɗana, in ka tashi roƙi Allah aljanna, a cikin aljannan akwai ma tashtahi al-anfusu wa taladdu al-a'yun, akwai abin da rai ke so. Wala kun fiha ma tashtahi anfusukum wala kun fiha ma tad'un, abin da duk kuke so za ku samu a aljanna. Haka ne. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala a nan wajen ya ce jannatu adnin yadkhulunaha tajri min tahtiha al-anhar, sai ce lahum fiha ma yasha'u. Akwai ya ce lahum fiha ma yasha'una khalidin, kana ala rabbika wa'dan mas'ula. Akwai ya ce lahum ma yasha'una inda rabbihim dhalika jazaa'ul muhsinin yukaffiru Allahu, a suratul Zumar. Kaga Allah a nan yana gaya mana cewa komai yana so akwai, kuma a cikin cewa fiha ma tashtahi al-anfus wa taladdu al-a'yun. Haka kuma a ciki akwai kuma ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Duk abin da za ka ji kana so sai ka ga ka same shi a aljanna. Ana magana ana cewa wai za ka zo ka ɗauki naman tsuntsu. Allah ya faɗa cewa la zai mi ma ya shawo. Wai naman tsuntsun idan za ka sa shi a bakin shi, a bakin ka, idan ka riyo ma ranka cewa akwai ina ma ka ji zaƙi a cikin wannan abu, to kawai sai ka ji zaƙi. Haka kuma Allah ya ce ‘ya'yan itacen ta ma kana daga zaune kawai, ai ma ce qutufuha daniya wajen jannataini da kusa ne daga inda kake da zaka miƙa hannu kawai ka ɗauko. In kai mai son kayan marmari ne, gashi nan kala kala, mangwaro ne babu kullu a ciki, kankana babu waɗannan ‘ya'yan a ciki, ayaba babu wannan ɓawon, haka take kawai. Ai da mata ce wa zan yi mangwaro a ciki. Akwai shi a ciki. Shi yasa manzo Allah ya faɗa ya ce a bai taɓa ji ba, zuciya ba taɓa tuno. Masarautar duk abin da rai bai taɓa tunani ba akwai shi a can.
Amma zai tsitsige kayan cikin su. Wa in yastaghifu yughafu bima'in kalmuhli yashwi wujuh, yana kona fuska. Abinda za a ba su yana tafasa da sun zo, za ka ga ya tabbata fuska ta nuna. Ya ce kal muhli taghli fil butun ka ghayri al-hamim khudhuhu fa'tuhu. Haka Allah yake yi, yadda ya tsara ni'ima a can, haka ya tsara azaba a nan. Saboda haka kawai kuma duk yayi haka ya fayyace don mutum ya gane wacce yake so sai zaɓa. Shikenan, magana ta kare. Kuma ya fayyace hanyar da ake bi ta sauƙi a je wannan ne, wannan ma ya fayyace hanyar da ake bi ta sauƙi a je ita wata. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Allah ya kiyaye. To wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da kun fiya ma yasha'un kazalika, kamar yadda kaga Allah ya yi haka, haka ne yajzillahu almuttaqin, Allah yake sakawa mutanen da suka zamanto almuttaqina, masu tsoron sa, masu tsoron Allah. Kamar yadda muke magana akan maganar taqwa, ita ce imtithalul awamir wa ijtinabun nawahi, a nisanci ababen da Allah ya hana, a kuma aikata abubuwan da Allah yake so. Shi kenan, idan mutum ya haka ya yi tsoron Allah. Kamar yadda nake gama, Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana ƙarawa da ya ce fi zahiri wal batin. Shi Allah ya yarda da shi din, ba ta yadda kai kai da ba. Wato kar ka ce kana yin abun da ko sallah cewa Allah ya yi wa innaha lakabiratun, sai ce sai maka masu tsoron Allah kadai ba sa jin nauyin da Allah yake so, ko da zuciyarka ba ta so, ka bar abin da Allah baya so.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. الذين تتوفاهم الملائكة سواء المتقين إن الله سبحانه وتعالى يفعل. وقيل للذين أحسنوا، سنة الذين ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا. Kaga su ne inna Allah ma'a allazina taqaw wal ladzina hum isa za ka je za ka samu kanka ihsani. Saboda haka Allah sai ya ce to tunda haka ne, lil ladzina ahsanu wa qila lil ladzina taqaw ma za anzala rabbukum, suka ba da amsa mai kyau, qalu khaira. Sai ce to lil ladzina ahsanu fi hadhihi dunya hasana wala darul akhirati khair wala ni'ma darul muttaqin lil ladzina taqaw. To shine sai Allah subhanahu wataala ya ce mecece wannan jannatu adnin yadkhulunaha tajri min tahtiha al-anhar lahum fiha ma yasha'un kadhalika yajzillahu al-muttaqin. To su waye waɗannan? Alladhina tatawaffahumul mala'ikatu, su ne wanda mala'iku suke karɓar rayukansu, tayyibin, amma rayukan nasu alhalin su waɗannan mutanen suna tayyibin, sarkakakku. Yaquluna, har mala'iku za su riƙa cewa salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku, udkhulul jannata, ku shiga aljanna, bima kuntum ta'maluna, saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Kuma wannan aljannan nan, kamar yadda Allah ya faɗa a wata aya, ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Babu wani mutum wanda ya san abin da zuciyar da ta san abin da aka tanadar ko aka ɓoye gare su na daga farin ciki da murna saboda shiga aljanna da aka yi. Hal jaza'ul ihsani illa al-ihsan? Akwai sakamakon kyakkyawan abu ne in ba abu mai kyau ba? Saboda haka Allah abin da yake yi kenan. A nan Allah yana nuna mana waɗannan mutanen ko a wajen karɓar ransu Allah zai tsarkake su. Tayyibi ne, yaquluna salamun alaikum udkhulul jannata, ku shiga aljanna, bima kuntum ta'malun. Allazina tatawaffahumul malaikatu, haka duk qura'u suka karanta kama, amma mun ga mana Hamzatu inda Shatibi yake cewa ma'an yatawaffahum li Hamzata wusila wa min qabli fihim yaksirun nuna nafi'un ma'an yatawaffahum li Hamzata wusila. Ma'an yatawaffahum da wancan wanda muka wuto a baya, allazina tatawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim.
Kaga akwai wannan, akwai kuma innal ladzina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afin. Nan sai kawo tawaffahu, ba ta tawaffahu ba, amma asalin lugar ta tawaffahu ne, kamar wa ma ta ayi tuni wa ma ta ayi tuni kan yuktasar fihi alata ka tabayyana li barra shahararriyar ka'idar. To saboda haka allazina tatawaffahum ne, amma sai wace ce innal ladzina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard. To kaga a nan wajen Allah subhanahu wataala ya faɗe su, kuma duk ya yi tarihin mala'ikatu allazina tatawaffahumul mala'ikatu, innal ladzina tawaffahumul mala'ikatu, allazina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, allazina tawaffahumul mala'ikatu, kamar yadda waɗancan suka zama halin su yana zalimi anfusihim, to haka waɗannan kuma halin su yana tayyibi. Shi yasa ya masa nasba saboda hali. Tayyibina suna tsarkakakku. Shi Hamzatu ya karanta shi da ya tawaffahu, amma akwai Abu Ubaid a cikin malaman tafsiri sai ce shi ya fi ganin wannan kira'a ta fi ƙarfi, allazina yatawaffahumul mala'ikatu, saboda ruwayan da aka yi daga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa inna quraishan tazumu anna al mala'ikata inaf. Su quraishawa suna riyawa akan cewa su mala'iku mata ne. Shi ne inda Allah ya ta'assaba banati ala al-bani am ittakhadha mimma yakhluqu banatin wa asfahum bil banin wa ja'ala al-mala'ikata allazina hum ibadur rahmani inatha aw hum 'inda ar-rahmani inatha. Kaga am khalaqna al-mala'ikata inathan wa hum shahidun. To su da auren suna ganin kawai inasan mata ne. Sai ya ce wai fa zakkiruhum antum, in ji Allah bin Mas'ud. Dan haka ku kuma in kun zo faɗan mala'iku ku mai da su maza. To sai sa sai ce to shi wannan riwayar da Hafsu ya kawo, wannan kira'a da Hamzatu ya karanta da ita, alladhina yatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, alladhina yatawaffahumul mala'ikatu tayyibin. Can wajen ma akwai hal yanzuruna illa an yatiyahumul mala'ikatu aw yati amru rabbik da zai zo nan gaba. To duk ya ce su aka yi karanta su. Saboda haka sai shi a nan yana ga mala'iku din ya ce mu a mai da su maza, tunda Qurayshawa suna mai da su mata, fa zakkiruhum antum, ku mai da su maza. To shi ne sai allazina yatawaffahumul mala'ikatu tayyibin, suna masu tsarki. Tayyibin ɗin nan an ce ma'anarsa abubuwa da yawa. Tayyibina suna tsarkakakku. Saboda me suka zama tsarkakakku? Saboda sun kare ta Allah, ba su tara bautarsa da wani ba. Kaga ɗaya, sun zama tsarkakakku saboda sun gamsu suna masu farin ciki da aikinsu, don sun san za a cika musu ladansu ba tare da an toge ba. Tayyibina sun gamsu saboda zuciyarsu suna murna za su haɗu da ubangijinsu, suna shauƙin haɗuwa da Allah. Tayyibina zukatansu da ayyukansu da halayensu duk sun zama tsarkakakku. Kaga huɗu. Tayyibina mutane ne waɗanda a wato suna da ikhlasi, sun zama managarta a cikin bayan Allah. Sannan tayyibina rayukansu za su fita suna tsarkaka kuma suna masu murna da farin ciki. Tayyibin suna masu murna da farin ciki, saboda ana nuna cewa ɗan aljanna, akwai riwayar da aka yi wanda ake cewa ɗan aljanna har ma Allah subhanahu wataala zai sa mala'ika in ya zo ya ce musu assalamu alayka ya waliyan lahi, amincin Allah ya tabbata gare ka, kamar al-Qurtubi ya ga wannan riwaya, amincin Allah ya tabbata gare ka ya masoyin Allah, Allah madaukakin sarki yana gaishe ka, inna rabbana yaqra'u alayka salam, yana gaishe ka, sannan ya karɓi ransa. Ba shi ne ake ba da labarin wani mutum da zai rasu ba, ya ce ku zo ku ga yadda irin mutanen suke mutuwa, ku zo ku gani. Haka ce sai ce to gashi mala'ikan ya shigo. Haka ya ce to zai ya kama ya sa to ran ya zo wajen idan sa, ya zo wajen gwiwa, to yanzu ya zo wajen Ƙugu kumburi, ai ya zo ƙirjina, ya zo ciki, ya zo ƙirji, ya zo wuya, to ya kusa da ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Kawai sai aka ɗauko shi kawai. Kaga wannan ai bai sha wahalar mutuwa. Kage amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tara idh zalimuna fi ghamaratil maut wal malaikatu basitu aydihim wa akhriju anfusakum. Ku fitar da kanku da ranku da kanku. Kaga wannan daban, an ce akwai wani kuma shi da zai mutu haushin kare da kai. Kaga ya zama daidai da wancan wanda aka ce a wannan yake manda da gishiri manguli kaza ba a kunne da zama bayyana halin duniya. Ana cewa ka ce la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Akwai wani mutum da aka taɓa ba mu labari, ina jin ko garin ku ne yake wani su wanda aka ce wani ka ga baka da lafiya, ka ce la ilaha illallah, sai ya ashar ya ce wanda ba shi da lafiya ake cewa ya ce wani abu, shi ba zai iya faɗa ba kuma haka yake bai faɗa ba. Kaga wannan abu ba ƙaramin abu ba ne. Amma waɗannan gashi tayyibi suna masu tsarkakuwa. To ai Allah madaukakin sarki shine ya gaya mana wannan. Wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum. Kaga tibtum. Alladhina tatawaffahum almalaikatu tayyibin yaquluna salamun alaykum, salamun alaykum tibtum. Alladhina tatawaffahum almalaikatu tayyibin yaquluna salamun alaykum. Nan kuma gashi ya ce khazanatuha sun ce musu salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin, ku shige ta kuna da wammu a ciki. To haka Allah Ubangiji yake sauƙaƙe wa waɗansu fitar rai, wasu kuma haka Allah yake ragargaza musu. Ba ni ya rabi dan zama to haka Allah yake sauƙaƙe musu su kuma wannan ɗin rai, wasu fitar rai Allah zai sauƙaƙe musu, wasu kuma fitar rai ta zama da matsala haka. Kuma idan mun lura a nan, kamar yadda nake gaya mana, Allah subhanahu wataala ya faɗi maganar zancen mala'iku a cikin Alƙur'ani, yana danganta ɗaukar rai ga mala'iku. Wani lokaci zai danganta ta ga manzannin shi. Manzannin nan ba annabawa yake nufi ba, mala'iku din su ne manzannin nasa, su ne manzannin nasa. Kawai abin da yake nufi ‘yan aikanmu wannan a tawaffatu rusula hatta idza jaa ahadakumul maut tawaffatu rusula wa hum la yufarritun. Wannan tawaffatu rusuluna, wannan rusuluna din ba na manzanninmu ba ne annabawa, rusuluna mala'ikunmu wanda muka aiko zuwa ga wannan akai. Ai Allah shi ya faɗa, Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan, sai ka sanar cewa minan nas. Ashe akwai yan aika. Saboda haka in Allah ya ce rusulan, siyaƙin ayar ake kallo sai a gane tana magana da mutane ne, to annabawa ake nufi. Rusulan mubashirin wa rusulan mubashirin wa munzirina, wannan annabawa ake yi. Wala qad arsalna rusulan min qablika, annabawa ake nufi. Amma kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahyan, sai ce aw mala'ika, sai ce aw yursilu rasulan. To wannan rasulan din mala'ika ke dan aika, fa yuhi bi iznihi ma yasha. To kenan Allah subhanahu wa ta'ala yana aiko da mala'iku. Dan haka rusuluna a nan Allah yana danganta ta mutuwar, ya ce tawaffatu rusuluna, ɗan aikanmu, mala'iku yake yi. Akwai inda ya danganta mutuwar ga mala'ikun kawai kadai, kamar yadda ya ce walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru al-mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa dhuqu adhabal hariq a suratul Anfal. Kaga da ka gani idh yatawaffa alladhina kafaru al-mala'ikatu, mala'iku suka karɓi ransu. Akwai fa kaifa idza tawaffatuhum al-mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum a cikin suratul Muhammad, suratul Qital. Kaga nan ma akwai wannan. To kaga wannan duk ya danganta shi akan ga wadancan kuma, walau tara in zalimuna fi ghamaratil maut wal malaikatu, sai ce basitu aydihim akhriju anfusakum. Inda ya ce kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila. Wa ma kana li nafsin an tamuta.
Magana ta kare. Waɗanda duk an sa su da su. To allazina tatawaffahum malaikatu tayyibin yaquluna, suna faɗa gare su suna cewa salamun alaikum, amince tabbata gare ku. Allah ya ba mu labarin aljanna, dama ba abin da ake yi sai sallama. La yasma'una fiha lagwan illa salama wa lahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya. La yasma'una fiha lagwan wa la ta'thima illa qilan salaman salama. Wa udkhila alladhina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha bi idhni rabbihim, tahiyyatuhum fiha salam. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. Haka ne, saboda haka aljanna haka yake. Lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salam qawlan min rabbir rahim. Dan haka lahum fiha ma yasha'un kazalika yajzillahu al-muttaqina alladhina tatawaffahum al-mala'ikatu tayyibin yaquluna salamun alaykum. Wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Dan haka zaman aljanna salam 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 kawai ake yi. Zaman lafiya, aminci, zaman lafiya, aminci, zaman lafiya, aminci, zaman haka dai, haka zaman aljanna yake. Allah ya sa muna cikin sa. Kai, aljanna fa wallahi akwai daɗi. Eh, labarin ta kawai yana da daɗi. Sai ka ji duk yunwar da kake ji da kishirwar azumi ma ta ɗan yi sauƙi. Amma in ana labarin wancan kwararriya, ha ba mala haka. To amma dai a yi ƙoƙari a nemi aljannan nan, domin kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a nemi tsari daga wuta ko da da tsagin dibino ne. In mutum bai samu dama ba, ko da da magana mai daɗi ne yayi. Saboda haka aikin alkhairi din suna nan da yawa, musamman ma ga hadisin jiya da muka ce da kayi dai sai Allah ya tarbanya maka goma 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 goma, wa darul akhirati khair. Kuma sannan man ja'a bil hasanati falahu khairun minha, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Haka ne duk Allah yana magana akan wannan dan ya nuna mana yana son mu da lafiya ne, yana son mu da kirki ne, yana son mu kuma da rahama ne. Allah ya mana rahama, Allah ya kara mana rahama. Na'am, kaza eh sai mu tsaya nan dole. Eh, yaquluna salamun alaikum, za su ce amincin Allah ya tabbata a gare ku, udkhulul jannata, ku shiga aljanna, bima kuntum ta'maluna, saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa. Ai dama abin da kuke aikatawa shi Allah yake ba ku. Amma kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bi sabbihu wa qaribu fa innahu lan yudkhila ahadan minkum amaluhu jannata. Babu ɗaya daga cikin ku wanda aikin su zai shiga da shi aljanna. Suka ce wala anta ya rasulullah, suka ce har kai manzon Allah, ce wala ana, ce har ni ne, illa an yatagammada ni Allahu bi rahmatihi, sai Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. To amma shi tunda Allah ya lulluɓe shi da rahamar tasa, kenan fadalar Allah subhanahu wataala da zai bayar din shi ta manzon Allah babba ce. Wa Allah maka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Eh, haka ne shi wannan shi wajen manzon Allah fadalar babba ce, ba irin taka bace. Kaga ya ce wala fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. ففضل الله da Allah ya ce ya ba ku, wala fadlullahi alaikum wa rahmatuhu anna Allah ra'ufur rahim. Haka akwai tawwabur Hakim. To amma shi Allah subhanahu wataala da ya tashi bashi sai ce wa kana fadlullahi alayka, ita ta sa azima ce, ku ta ku fadlu ne kawai. Eh, haka shi yasa da ya ga maka irin fadalar sai hada masa a cikin maganar sai ce hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, ba min fadlihi ma ba, min fadlihi wa rasuluhu. In ka zo sai ka mai da lamirin guda ɗaya, in ya so kuma in ka zo faɗa sai ka ba wa wanda ka ga dama. Ka ce na Allah, shi ya ce wa rasuluhu, ko ka ce nasa, to na Allah ne ya ce.
Na'am.
Eh, in ka ce nasa wa rasuluhu, lamirin hudin yana komawa zuwa gaba, yana komawa zuwa ga Allah. To haka abin yake. Dan haka maganar guda ɗaya ce, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala kenan bima kuntum ta'maluna, Allah da ya ce a nan wajen ku shiga aljanna duk abun da kuka kasance kuna aikatawa, kuma da muka datar da ku akan aikatawa da fadalar mu ne, kuma sai muka karɓi aikin, sai kuma muka ba ku aljannan don wannan.
Na'am.
Wannan fadala ce kenan, fadalar tana nan, ba wanda zai shiga aljanna dan kawai aikinsa, sai dan fadalar Allah, domin Allah ne zai datar da shi zuwa ga aiki.
Na'am.
Sai ya aikin kuma Allah ya karɓa dan fadalarsa. In ya ga dama yana iya kin karɓa, in ya ga dama yana iya lalata aikin, Kuma ya ba da aljanna, kuma ya dan fadalarsa, kuma ya ce a zauna a ciki, kuma dan fadalarsa, ya ji jaddada ni'ima kuma dan fadalarsa, kuma ya yi yarda wa ridwan min Allah akbar dan fadalarsa. Wata rana har ya zo ya gaishe ku ya ce salam qawlan min rabbir rahim. Allah ne zai muku sallama. Eh, muna fata Allah ya mana sallama, Allah ya yi mana. Amin. Allahumma innaka ha akwai magana ne.
Alhamdulillah, yan uwa dai kwanci tashi yaushe za a fara? 1 ga wata. Yau 1 ga wata, yau 2 ga wata.
Ya ba sa
Yan uwa, alhamdulillah, muna dai ƙara gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya kawo wannan rana mai albarka, wanda kusan ita ce rana ta biyun ƙarshe wanda za a yi hatma insha Allah. Kamar yadda dai aka riga aka sani, ita hatman wannan tafsir dama ana yin shi ne ranar 25 ga watan kowace shekara na Ramadan. Da kuma kamar yadda muka sani, yau shine 24 ga wata, gobe shine 25, wanda kuma gobe shi ne insha Allah za a gabatar da hatma kamar yadda aka saba. Dama duk shekara 25 ga wata ne ake riƙe wannan tafsiri din. Kamar yadda na ce kwanci shi mutane na tambaya yaushe za a fara 1 ga wata. In an ɗauki azumi yau 1, gobe 2, an kai 10. To yan uwa, yau ne gashi an kai 24 ga wata, gobe insha Allah 25 ga wata kuma za a yi hatma, da kuma fatan Allah Ubangiji ya maimaita mana kuma wasu shekaru masu albarka. A kan Allah, akwai wanda ya aiko da tambaya akan maganar sauka ta Alƙur'ani. Ya ce idan ya yi sauka ta Alƙur'ani, ita hatma na sauka ta Alƙur'ani zai yi ne ƙarshen suratul Nasi, ko in ya kai suratul Nasi zai karanta suratul Fatiha ya fara farkon suratul Baqara kana ya hatma? Kasantuwar kila ya labarin an ce ana so lokacin ya sauka ya juyo, ya sauka ya juyo, ya sauka ya juyo. Shi ne wanda yake tambaya kenan daidai ina ne ya kamata ya hatma ta Alƙur'ani idan ya yi sauka.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Shi abin da ake buƙata mafi yawa aikin da magabata suka fi tafiya da shi akan haka shine duk lokacin da aka sauka, to in an zo min jinnati wan nasi a sauri a juyo a zo Fatiha, a zo har zuwa wasu na cewa muflihun, wasu kuma har su wuce wajen. Wato a ɗan juyo dai a ɗan taɓa, sannan sai a yi duk addu'o'in da za a yi a haka. Wato kasancewar hadisi na Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ahabba ibadillahi ila Allah al-halul murtahil. Mafi soyuwar bayan Allah a wajen Allah wanda yake hawa da kuma ƙara tashi, wato mai sauke kaya kuma mai ajiye kaya, a mai ci gaba da tafiya. Kullum yana sauke kaya kuma yana ci gaba da tafiya. Shine sai aka ce wane ne alhalul murtahil? Sai ce wanda zai bugo tun daga farkon Alkur'ani har sai ya zo ƙarshen sa, sannan kuma ba zai ji ya haƙura ba sai ya juyo kuma har sai ya zo farkonsa, sai ya juyo farkonsa. Sannan kuma shi ai saukar Alkur'ani din wannan addu'ar katama din ai kawai wani wannan ne kamar dai kawai an so a yi ne tunda ka sauka Alkur'ani Allah yana karɓar addu'a ka yi addu'a a wani. Amma ai babbar maganar shine kawai a juyo tilawa ko magana ta kare, ai kawai kana sauka ka juyo, in ma za ka shura kai kamar izu 2 tukuna, sannan ka ɗan tsaya lokacin nan ka fara rage giya kenan, ka sauka ka juya ka shigo da gudu haka ka taho, to sai ka riƙa rage giyoyi, kana rage giyoyi, kana rage giyoyi har ka mai da ita furi, sannan shi kenan sai ka sa. To nan wajen kamar za ka wajen aya izu 20 ne haka dan in ka dai ka kwararo da yawa, ai kaga ka yi gangara, ai sai kuma an rage giyoyi sosai, to sai ka yi kamar wajen aya 20 sannan za ka ji kuma zuciya ta ɗan yo ƙasa ƙasa haka ta sauko haka, to sannan shi kenan sai a tsaya, to sai a yi addu'a. Saboda haka ba wani abu abin da magabata suke yi sai an juyo, ba a tsaya min jinnatu wannan su ba kana addu'a kuma na katama Alqur'ani, ai kawai a juyo ka ci gaba da yi. Ana so dan adam ya zama kullum yana cikin karatun Alqur'ani. Idan ya zama yana cikin karatun Alqur'ani kullum, to shine yana cikin wannan din Allah, yana cikin masoya Allah. Dama an ce alamar da za a gane kana son Allah to a ga kana son Qur'ani. In kunta tasumu hubbi falima hajarta kitabi amma ta'ammalta ma fihi min ladhi khitabi. Wani mutum yake cewa ce idan har kana so na, kana riya cewa kana so na, me yasa ka kaure cewa littafi na?
Yanzu ba ka lura da abin da ke cikin sa na daɗin zance na? Yanzu wannan abubuwan da ake harhaɗawa, dan Allah ku gaya muku waɗannan, ya za a yi mutum ya iya harhaɗa waɗannan maganganun da muke harhaɗawa?
Na, ba mutum.
Ya dan adam ya za a yi yaushe kai kana ma da wannan lokacin ne in za ka ƙara ɓata rayuwar shi sa ya ce da mutane da aljanu da za su haɗu baki ɗaya ba su iya yin sa. Kuma har yanzu a haɗu ɗin a yi haɗin gwiwa a kawo irin alƙur'ani, ai ba a kawo ba. So saboda haka wannan abin da ake buƙata a ƙara dagewa, don haka da ya sauka da ya ce min jinnati wan nas ko sadaqallahu alazim, ya kar ya ce tukuna, kawai ya juya ya ce Bismillahir rahmanir rahim, ya ja fatiha ya gama ta. In wanda yake faɗan surori ne akan kowane wannan akai, ya faɗi surar fatiha ta da ke zuwa sabu ayat, sannan ya ce Bismillahir rahmanir rahim fatiha ya gama, ya ce wannan dalil, in ma ba zai ce amin din ba, oho, ya dai ce ne, ya dai ce wannan dalil din, ya ce amin, ya saka suratul baqara ya gama, ya shiga cikin ta bismillah, ya karanta, ya taba aƙalla ko da ulaika humul muflihun a nan wajen sai ya tsaya a nan, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Kaga wajen kwana ne mai kyau, dan inda ka haura ba sai innal ladzina kafaru. To kaga wannan abun Allah Ubangiji yana so a tsaya a wajen ulaika ala hudan min rabbihim, suna kan shiriya ta Ubangiji su dama hudan lil muttaqin. To a nan kuma shi ne sai mutum ta addu'o'insa ya roki Allah a duniya da lahira da duk abin da yake so kuma a wajen Allah. Allah Ubangiji ya amsa mana. Allah kuma ya tara mu a cikin ladan. Allah ya ba mu albarkar Alqur'ani. Allah ya sa mu umarci da umarninsa. Allah ya ba mu ikon hannuwa da hannunsa. Allah ya ba mu albarkarsa, dan duk inda yake akwai albarka. Allah ya ba mu albarkar da ake samu a cikin wannan wata. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Akwai magana da ya kamata mu faɗa a nan. Ana yawan magana akan abin da ya shafi Lailatul Qadr. Mutane da yawa suna cewa Lailatul Qadr na a damu a matsa da yin ta, ana ta tashi, ana ta ƙoƙari, ana ta wannan masallatai na cika. Mutane za ka ga suna ta tunanin cewa duniya ake nema in an ga Lailatul Qadr. Ba haka ba ne. Mutum ya ta cewa kaza kaza, wai har wani wai sai a nuno hotunan mutane sun yi sujada, an yi sujada ana ta tahajjud, sai a ce wai a to kun dai ga abin da muke yi, dan kar bayan sallah ku ga mun yi kuɗi ku ce tsafi muke yi. Wato sun kwana da daddare suna addu'a kan Allah ya ba su kuɗi. Idan za a ce wannan za a nema a nan wannan abun a ciki babu abun, babu ma'ana. Wane ne ya ba mu labarin akwai Lailatul Qadr? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ba mu labarin wannan. Amma ya ba ce ku yi karɗadanta a goman ƙarshe, ya ce a goman ƙarshen ku duba mara. Amma matarsa ‘yar gaban goshinsa, Ummul mu'minin sai da Aisha radiyallahu anha, da ta tambaye shi cewa ya Rasulullah, shi yanzu in na ga Lailatul Qadr nan me zan ce, wata addu'a ya kamata in yi? Abin da ya ce mata sai ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wani wajen ya ce Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah kai mai rangwame ne mai yafiya, kana son rangwame da yafiya, kai yafiya a gare ni ka gafarta mun ka mun rangwame. Abin da ake nema kenan in an ga Lailatul Qadr, nema ake yi Allah ya yaye. Ya yaye maka zunubanka, ya gafarta maka. Ba a ce ba a neman duniya a ciki ba, amma ta yi kankanta a neme ta a irin wannan babban daren. Ta yi kankanta. Abubuwa a ita duniyar ta yi yana ba wanda bai roƙe shi ba. Wanda bai daɗa kaɗaitakar Allah ba ma Allah ya ba shi duniya. Akwai wanda yanzu mulhidi ne, bai daɗa akwai Allah ba, wani abu bauta ma shi bai yi ba akwai, amma yana cikin masu kuɗin duniya. Kaga wannan me yake kenan? Saboda haka ku daina wai matsawa da cewa ai menene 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 wannan ɗin duniya. Allah ya riga ya rubuta mai arziki tun ran da ya hura masa rai. Bi kasbi rizqi wa ajali wa shaqiyyun aw sa'id. Saboda haka tsayuwar daren ka gwara ka nemi abin da ka nema Allah zai baka, ba abin da in baka ciki ba zai baka ba. Kuma in kuma kana ciki to ko baka ce ya baka ba, dama zai baka. Saboda haka mu sauke wa kanmu, mu ƙoƙari mu sassauta wa kanmu wannan kwaɗayi na abin duniya da Allah ya yi shi. Muna fata Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, ya yi mana. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا قضيته، ولا طالبا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولا فيها السلام إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. To kaga kenan tunda Allah ya ce sai da manzo ya ce sai da Aisha in kin tashi da addu'a da zaki, wanda dai wata addu'a ba wannan bayyana da ya tsira ya yi bid'a, dan bid'a.
Gaske.
Dan bid'a ne. Saboda haka idan ka kun ci ba ba sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi haqqa qadrihi wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Ƙara lafiya. Ƙara lafiya. Zana.